To, ai ku ne kun sai da abubuwa suke. To, ma iya cewa yau 22 ko? 22 ga watan 10, watan Shawwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Yau ita ce ranar 30 ko an tsallaka? Yauwa, 1 ga watan 5 kenan ko? Shekara ta 2024. Allah tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan 'yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 88. A baya wato mun ji malam ya jero mana fahimta fahimta iri daban-daban wanda ya dace a ɗora matasa a kai, ko fahimta iri kaza, fahimta iri kaza. To sai malam ya dawo kuma yana lissafa mana mafahimu khati'a, fahimta na kuskure, domin dama abu biyu ne, daidai da me da kuskure. A duk lokacin da aka samu daidai sai a aikata mai daidai, a lokacin da aka samu kuskure to sai a ce wannan kuskure ne, a kauce masa. Muna fahimta jama'a? To sai malam ya fara jero mana wasu fahimta waɗanda waɗannan fahimtar kuskure ne, ya zama wajibi a nisata matasa. Me yasa malam yake magana kan matasa? Matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Ana ganewa? Idan sun zama matasan ƙwarai. Amma idan matasa ba su zama na ƙwarai ba, su ne karyayyen ƙashin baya na kowace al'umma. Ko ba gane ba? Idan matasa sun zama matasan ƙwarai, su ne ƙashin baya na kowace al'umma. Idan suka zama yuyuyu, ba matasan ƙwarai ba, sun zama karyayyen ƙashi na baya na kowace al'umma. Bi ma'ana al'umma ta lalace kenan. Shi yasa ba ruwan bature da dattawa, yara su yake targeting. Yawwa, idan kuka ce in bada misali, sai in bada a masallacin nan, ba sai na fita waje ba. Eh, yanzu in ka duba waɗanda ba su da hula a masallacin nan, su ne kaso 80. Haka ne? Sharrin Bayahude ne. Bayahude a kai ka san mai hula ya fi mara hula kyau, ittifaƙan, ko ba haka ba? To amma an cire hula akan matasa, ana nan za a cire babban riga, ko ba haka ba? Ba nan aka taɓa samun kamar wani gwamna ya ce kaza kaza ba, da ya ga an mai ca kuma ya shi ma inda an yi shiru haka za a ci gaba. Dukkansu ma'aikata ne na Yahudu. Yawwa, za a ce yanzu lokaci ya yi, wane je ka gwada faɗin kaza, in an karɓa to alhamdulillah, idan ba a karɓa ba to sai a bari sai gaba. Jama'a, ko kuna ganewa? Mafi yawan masallacin nan matasa ne, mafi yawa kuma su ne kai ba hula. Sannan a dawo a ƙirga masu ƙananan kaya, rigar bature, ko ba haka ba? So don haka yan uwa, malam yana magana kan matasa saboda muhimmancin mai matasa. Manzon mu Annabi Muhammad tare da matasan nan annabi ya aiki. To a baya mun ji wa min hadhihi al-mafahim al-khati'a akwai qauluhum la inkara fil khilafiyat, faɗa da wasu suke cewa idan an yi saɓani ba inkari, idan matsala akwai saɓani a kanta babu inkari. Muka ji cewa hakan ba daidai ba ne. Ko da matsala akwai saɓani, idan mutum ya kawo ta ba kan daidai ba, za a yi masa inkari. Ana ganewa? Ya za a ce ba za a yi inkari ba? Idan kun lura, Yanzu imaninmu da hadisi ko imaninmu da sunna a Najeriya ya yi rauni. Dalili kuwa, an samu wasu malamai da sunan sunna suna nuna hadisi ma ba komi ba ne, ko ba haka ba? Sai mutum ya ɗauko fiƙihu, sai ya ce fiƙihun ya fi hadisi. Ko kuna ganewa? Babu yadda za a yi fiƙihu ya fi hadisi. An fitar da fiƙihu ne cikin aya da hadisi. Yawa, kamar kai yanzu a nuna ka ce ka fi ubanka, za ka yadda? Ai zagin ka aka yi, ko ba haka ba? Yawa, ana gane karatun? A nuna mutum ce wane e ka aiko kafi ubanka kirki. Kamata wanda ya faɗa haka ku faɗa, ya san baka yadda ba. Babu wani fikihu wanda ya zo don karan kansa face daga ƙur'ani aka fito da shi ko daga sunnar Manzon Allah. To kuma ta ya za a yi reshe ya fi tushe? Ta ya za a yi ganye ya fi reshe? Ana ganewa? To haka dai ake ta samun irin wannan. To yau gaba ta biyar da za mu tashi ita ce, haka ne ko? Ni dai nan shafi na 105 ne a nawa tsohon bugu fa. Eh, da yawa ma duk 'yan jin wa'azi ne, ba littafi. Eh, da yawa 'yan jin wa'azi ne. Taib, shafi na 105. Wa min hadhihi mafahimi, haka ne, yana daga cikin waɗannan fahimta. Wane irin fahimta? Fahimta na kuskure, ko ba haka ba? Shine wa min hadhihi mafahimi, yana daga cikin waɗannan fahimta al-khati'a, na kuskure, allati yurabba alaiha ash-shabil muslim, wanda ake renon matashi musulmi a kai. Eh, alaiha ashababi ko? Yawwa, wanda ake renon matasa a kai, taqdimul ara'i wal aqsiyatil fasida ala nusus as-sarihati wadiha. Ai ga ma magana ta fito. Yana daga cikin fahimta ta kuskure da ake renon matasa a kai, gabatar da ra'ayin wasu malamai. Idan ka ɗauki wani littafin kana karantawa, ra'ayin malamin ne mai littafin. Ana ganewa ai? Ra'ayinsa ne. Sai ka gabatar da ra'ayin wasu mutane, wal aksiyatil fasida, da kuma ƙiyasoshi, ƙiyasi, ƙiyas. Mutum ana cewa ga aya, Allah ya ce, yana wai Imamu Maliku ya ce. Ana Annabi ya ce, yana Imamu Maliku ya ce, ko Imamu Shafi'i ya ce, ko Imamu Abu Hanifa ya ce. Ana maganar Annabi Muhammad. Da kulla ƙaulin inda ƙauli Muhammadin, ko ba haka ba? Da kulla ƙaulin inda ƙauli Muhammadin. Ku aje kowace magana in ga maganar manzan Allah. Fama aminun fi sarbihi kamu gamiri. Yawa, don haka in aka ce Annabi ya ce, an gama. In aka ce Allah ya ce, an gama. Maganar Allah da maganar manzon Allah su ake kira nassi, su ne nassi, su ne shari'a. To yana daga cikin abin da ake ɗora matasa a kai, gabatar da ra'ayi na wasu mutane da wasu ƙiyasi. Sai ce alfasida, domin akwai ƙiyasi mai kyau, akwai kuma ƙiyasi fasid. Inda ba a samu nasi ba, za a yi aiki da ƙiyasi, kamar yadda ƙa'idojin shari'a suke. Akwai kitabu, akwai sunna, akwai ijma'i, akwai fatawar sahabi, akwai ƙiyasi, akwai har zuwa masalihul mursal. Ga sunan da yawa, duk mai karatun usuli ya san wannan. Amma bai yiwuwa kai tsalle ka je ga na uku, gashi Allah ya ce kaza, ka ce a'a, an yi ijma'i. Su waye suka yi ijma'in bayan ga na Allah? Ana ganewa?
Idan Allah ya ce, ai an gama, ku aje ijma'in ku tun daga nan Allah. Hasali ma ba za a taɓa samun wasu mutane sun yi ijima'i ba ga nassi. Ba a taɓa samu ba mutane su yi ijima'i bayan ga nassi, ba a samu. Allah ya gyara zuciyarmu. Kaga wani ya kawo maka kiyasi fasidi alan nusus as-sariha, alhali ga nassi ƙarara wanda yake alwadiha, nassi wanda yake ƙarara a fili, ga ana gani. Wai menene kiyasin nan ne? Malamai sun ce alƙiyasu lugatan shine at-tamthilu. Ai ƙiyasi a yaren Larabci aka ce alƙiyas ana nufin at-tamthil, wato daidaita wani abu da wani abu. Ana ganewa? A ɗauko wani abu sai a kawo irinsa, sai a kamanta su, sai a ce wane ya yi ƙiyasi. Ana ganewa? Kamanta wani abu da wani abu shi suke cewa ƙiyasi. Amma a istilahin malamai shine raddu waqi'atin, ana ganewa, mansusatin alaiha ila waqi'atin ghairi mansusa, wato maida wani abu da ya faru nassi yayi magana a kai zuwa ga wani abu wanda ya faru wanda shi ba nassi. Wani abu ne ya zo ya faru a wannan zamanin, babu aya a kansa, babu hadisi a kansa, don bai faru ba zamanin manzan Allah. Ana ganewa? To yanzu ya za a yi? Misali, yanzu an ci gaba, ana iya yankan naman jikin mutum a je a sa a wata na'ura, sai ya buga irin mutum irinsa. Duk an kai wannan ci gaban. Ana ganewa ai? Ka dai san wannan ai ba aya a kai zahiri ko wani hadisi, dole sai da ya tsaya a duba ya za a yi, ya halatta kuma mutumin ya fito irin wannan, in dai jininsa ne irinsa zai fito sak. Ko ba haka ba? Yawwa, ga abubuwa nan suna faruwa na zamani da yawa wanda babu hukunci a kansu, babu aya, babu hadisi. Sai a ɗauko abin da ya kama da wannan, wanda shi yana da aya ko hadisi, akwai nassi a kansa, sai a auna, sai a ce an yi ƙiyasi. Wannan abin da ya faru an yi ƙiyasinsa da abu kaza da ya kama da shi. Ana ganewa? Shine raddu waqi'atin mansusin alaiha ila waqi'atin ko ghairu mansusin alai, wato zuwa ga wani abin da ya faru wanda babu nasi a kansa, sai a ce to yanzu an yi wato ainihin kiyasi. To babu ko shakka gabatar da ra'ayin wasu malamai da kiyasi akan nassi ba ƙaramar ɓanna ba ce. Gabatar da fahimtar wasu malamai, kowane ne su, kowaye, in maimaita, gabatar da ra'ayin wasu malamai akan aya ko hadisi, rinjayar da fahimtar wani malami akan aya ko hadisi barna ce. Ana ganewa? Manzon mu Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya azumin watan Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal, wanda ya azumin Ramadana kuma ya biye da kwana 6 a Shawwal, kamar ya yi azumin shekara gaba ɗaya ko zamani gaba ɗaya. Haka ne? Sai ka zo ka ce Imamu Malik ya ce, sai mu ce maka ba shi aka aiko mana ba, ko ba haka ba? Yawwa, ba shi aka aiko mana ba. Idan ya hau bisa daidai muna tare da shi, in ya sauka daga daidai to ba mu tare da shi. Dama shi ma ya ce in ya sauka a bashi, tunda shi ne ya nuna kabarin manzan Allah. Ya ce babu wani mutum a duniya illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak. Ya ce babu wani mutum a duniya face ana ɗaukan maganarsa kuma ana yin jifa da ita. Sai ce illa sahiba hadal kabar, sai ma abocin wannan kabarin manzan Allah kenan.
Idan dai kai ba ɗan bidi'a ba ne, shi a wurin Imamu Malik karantarwar Annabi ta fi ra'ayinsa, ta fi ra'ayinka. To bai yiwa ka makale da shi, shi ga yadda ya yi magana akan Annabi, kai ka makale da Imamu Malik ka hana mutane yin azumin situ Shawwal. Wannan alama ce ta ɗan bidi'a. Ana ganewa? Shi ɗan bidi'a matsalarsa baya so a yi aiki da sunna Annabi. Haka ɗan bidi'a yake. To kaji, kuma ɗan bidi'a mafi haɗari shine ɗan bidi'a da rigar sunna. Ana ganewa? Mutum ɗan bidi'a ne amma ga dogon gemu. Mutum ɗan bidi'a ne amma ga siffa ko ga rawani ga kaza, amma ɗan bidi'a ne. Domin yana ƙarfafa ɓangaren bidi'a ne, yana barin ɓangaren sunna, abin da ya tabbata a sunna. Don haka mu kiyaye. Yake cewa haza babun azimun min abwabi sharri. Gabatar da ra'ayin malamai, gabatar da ra'ayin malamai akan nassin Alƙur'ani ko sunna, gabatar da ƙiyasi akan nassin Ƙur'ani ko sunna, wannan babi ne mai girman gaske, ƙofa ce daga cikin ƙofofin sharri. Duk wanda ya buɗe muku irin wannan ƙofa, ya buɗe muku sharri. Allah ya ji ƙan Gumi, ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya gawa ga musulmi. Wai shi Gumi fikihu ne bai sani ba, ko bai karatun fikihu ba? Amma bai ce karatun fikihu ba, ko ba haka ba? Karatun me ya ce? Domin hadisi shine asali. Idan aƙida kake taƙama da ita, dole in ka ɗauko magana ta aƙida, ka ɗauko aya ko hadisi, sai ka ɗaure ta da shi, sai ta zauna daram. To kaji, shi Gumi faƙihi ne na gaske, ya fahimci gidan hujja shine Ƙur'ani, gidan hujja shine mai sunnar Annabi Muhammad. Akan haka ya tafi. So don haka nan wannan babi ne mai girma daga cikin babin sharri. Wasu'u adabin ma'allahi azza wa jalla wa ma'a rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarancin ladabi ne, mummunar ɗabi'a ce ga Allah, ana wa Allah rashin kunya, ana wa Annabi rashin kunya. A ce Allah ya ce, ka ce Imamu Abu Hanifa ya ce, wannan su'u adabin ne ma'allahi. Kuna ganewa? A ce maka Annabi ya ce, ka ce Imamu Shafi'i ya ce, wannan su'u adabin ne ma'allahi, rashin kunya ne da tsaurin ido. Shi yasa duk shekarunka, duk hurhurarka, idan ka saba wa Annabi ba a ganin girmanka. Ko ba gane ba? A to na girmanka za a gani? Girmanka ya kai na Annabi? Eh, ka taho kana rushe addinin Annabi, a sanya maka idanu ya kai awa ba ta yiwuwa. Muna ganewa? Wannan karatun fa ba ni na rubuta shi ba, karatun gashi dalla dalla, cewa gabatar da ra'ayin wasu malamai ko wasu mutane akan nassin Ƙur'ani da sunna, ko kawo wani ƙiyasi akan nassin Ƙur'ani da sunna, wannan su'u adabin ne, mummunan hali ne, rashin kunya ne da tsaurin ido ga Allah, rashin kunya ne da tsaurin ido ga manzon Allah. Masu kawo maganan malamai suna rushe hadisai, li'annahum yu'attiluna bidhalika ma yasha'una min nusus shari'a. Da waɗannan malaman suke fakewa suna rushe abin da suka ga dama na nassoshin shari'a, bi uqulihim sakhifa, da wawan tunaninsu. Wani sai zai ce ni na faɗa ba, a bari mu karanta ku. Bi uqulihim sakhifa, da wawan tunaninsu. Wallahi duk mutumin da yake so ya kora hadisi, da ya zauna yana magana, ba sai an ce maka wawa ne ba, za a ga wani irin sakarai ne. Ana ganewa? To yanzu idan ba rashin hankali ba da rashin wayau, kafin duk wani malamin fikihu da ka sani da kake takama da shi, ya riga Annabi zuwa?
To ko ya riga annabi zuwa, tunda ba shi ba ne annabin, ba dole ya haƙura ba? A to da Allah bai zaɓi Al-Abbas ba a matsayin annabi, ya zaɓi Annabi Muhammad. Ga su yan uwa, ga su dangi, kuma Al-Abbas ya girma annabi, kuma ya dawo yana bin annabi. Aka ce mashi, kai da annabi waye girmi wani? Kai da annabi waye babba? Ya ce annabi ne babba, sai dai an riga haihuwa ta da shekara 2 kafinsa. Ko baka gane karatun ba? Bai ce ni ne babba akan annabi ba. Kanin mahaifi ne, baffa ne. Bayan kasancewarsa baffa, ya kuma girmi annabi da shekaru 2. Amma da aka ce waye babba, sai ce annabi ne babba. Ana ganewa? To kai a wurinka waye babba? To tun da manzan Allah ne babba, magana wace ce babban magana? Jama'a, mu yi hankali da mai da maganganun annabi baya. Duk wanda yake gamsar da ku cewa ai idan ba da fikihu ba ba za ka iya fahimta hadisi ba, saboda shi fikihu shine zai fahimtar da kai, mai wannan maganan yana da matsala kwakwalwarsa. An yi lokacin da ba littafin fikihu ko ɗaya, kuma ana sallah, ana azumi, ana zakka, ana fatawa, ana kasuwa. Kai, wannan lokacin ma da babu rubutun fikihu ko ɗaya shine mafi kyawun lokaci, kuma da shaidan manzon Allah ya ce khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Waɗannan thumma allazina yalunahum, lokacin su babu wasu rubuce-rubucen fikihu. Ba wai muna cewa fikihu laifi ba ne, a'a, koko mu da masu ƙoƙarin nuna fikihu ya fi hadisi, mu kuma ba mu yadda ba, kuma ba za mu taɓa yadda fikihu ya fi hadisi ba. Sai dai idan mutum ya gaya mana shi ya fi ubansa, a to mun yadda. Eh, dama mun san muna magana yanzu da wawa, shi kenan. A to yanzu an tambayi wannan, kai da annabi waye babba? Ya yadda ya ce shi ne babba. Ai mai hankali ya sa abin da zai faɗi, ko ba haka ba? Yawwa, duk mutumin da yake da hankali ya san maganar annabi tana gaban maganar kowa. Mu atata a nan mutum ya zazzare ma ido ya ma barazana da Imamu Malik, wanda aka haife shi shekara 90 bayan hijira. Shekara nawa? Waɗanda ya zo ya tadda ba su addini? Eh, Allah ya ba shi ilimi ne, ya ba shi ɗaukaka. A lokacinsa akwai malamansa, ko ba haka ba? Akwai abokan karatunsa waɗanda sun fi shi karatu, amma ɗaukaka da zuhuri wannan na Allah ne. Ana ganewa? Yanzu ina zaune a wannan kujera ina karantarwa, akwai wanda zai zo in ce malamina ne, sai a ce kawai kara ce ne masa, kuma malamina ne, ko ba haka ba? Layin da ya ɗauka daban, layin da na ɗauka daban. Zamanin Imam Malik akwai malamansa da ba a ji su ba, amma shi an ji shi, domin a ji sautinka ya ɗaga, wannan kuma daga Allah ne. Ana ganewa? Ba shi ke nuna kafi kowa ba. Akwai mazahib da yawa, amma Allah bai ɗaga su ba, sai ya ɗaga guda hudun nan. Su masu waɗannan mazahib ba su taɓa cewa a aji hadisi ba. Ban taɓa jin inda Imamu Shafi'i ya ce aji hadisi ba, ko Imamu Ahmad da Hanbali ya ce aji hadisi ba, ban taɓa ji ba. To amma duk shekara sai ka ga abubuwa ga sunan. Allah muke roƙo ya tsare mu da tsarewarsa. Waɗanda suke gabatar da ra'ayin mazaje akan nassi suna rusa abin da suka so su rusa daga cikin nassoshin shari'a, suna amfani bi uqulihim as-sakhifa, da hankulansu, wa afkaruhum radi'a, da tunaninsu kaskantacce. Wannan malamin bai kamar ɗan Najeriya ba? Eh? Kamar ɗan Najeriya. Ya ce wa afkaruhum radi'a, da wulaƙantaccen tunaninsu. Ya ce fa inna kulla ƙiyasin, jama'a ku ji karatun nan, fa inna kulla ƙiyasin, Kowane irin ƙiyasi ka sani duniya, wa in kana hasanan, komin kyawansa, ko da ƙiyasi ne mai kyau, min haithun nazari, idan aka ɗora shi a ma'auni, idza sahha hadithu bi khilafihi, in wani hadisi ya zo da saɓanin wannan ƙiyasin dukkansa, ko da ƙiyasin ya yi kyau, bare ma mara kyau, ko da ƙiyasin ya yi kyau, sai aka samu gefe guda ga wani hadisi ya inganta kuma ya zo da saɓanin wannan ƙiyasin, to yanzu ya za a yi? Fahuwa mardudun. Yanzu wannan ƙiyasi an yi wurgi da shi. Fahuwa me? Mardud, an yi jifa da shi. Ta wace hanya? Bilqadihil musamma fasadul i'tibar, saboda wani abin da ya soke shi wanda ake kiransa wato ɓataccen al'itibar, wato gurbin da za a lura da shi wajen ɗaukan magana. To gurbi ya zo da ɓataccen gurbi, bai samu gurbi mai kyau ba. Jama'a, muna ganewa? Gurbin guda ɗaya ne. Bai yiwuwa aya ta zauna a gurbi, wani abu ya zo ya zauna a gurbin aya. Bai yiwuwa hadisi ya zauna a wani gurbi kuma wani abin ya zo ya zauna, a ce a to ai za a yi aiki da hadisin kuma za a yi aiki da kiyasin. A'a, bai yiwuwa. Ko dai a ɗauki wannan kiyasin a aje addini, ko a ɗauki hadisi a aje wannan kiyasin, saboda ya samu suka ta ainihin ɓangare na fasadul itibar. Ana gane wannan ko? Don haka duk abin da ya zo da ainihin wato hadisi ya inganta ya saba ma wani kiyasi, ko da mai kyau ne, ina ga kiyasin da baya da kyau? Jama'a, ana ganewa? Ni ina ba kaina shawara da 'yan uwana almajirai, wallahi mu tashi mu yi karatu, saboda wasu wanda Allah yake jarabtan mutane da su ruɗaɗɗu, wasu ruɗaɗɗu ne. A nan za ka ga wato shaggumi, Allah ya ji kansa, wato bawan Allah nan ba kaɗai ilimi yayi ba, wani irin natsatsen mutum ne mala shaggumi, ba kaɗai karatu yayi ba, natsatse ne. Akwai maganar da ya san lokacin ta bai ba, sai ya ce a yi ta me, a yi ta karatu. Ana ganewa? Ya ce in ka ji shiru, to an samu wani ya ɗora mutane kan abin da ya ga dama. Amma da kaji ana ɗaga hannu ana ƙalubalantar mutum, ana nuna mai yatsa, to al'umma tana karatu. Ko ba haka ba? Bai yiwa ka ɗora ma ka abin da ka ga dama, ba a haka, ba daidai ne ba. Karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga gani musulmi. Ban taɓa tsammanin a samu mai da'awar sunna yana suka hadisi ba. Mai da'awar sunna yana suka hadisi, yana siffanta hadisi da munanan siffofi. Wani wuri a ce musu bola, wani wuri a ce musu magana iri-iri, ana suka hadisai. Wallahi idan aka soke hadisi, wannan musuluncin an gama soke shi. Ana ganewa? An gama soke shi. Babban makamin ahalus sunna shine hadisi. Dalili, shi ƙur'ani haɗɗan biɗa yana fakewa da shi ya kafa hujja, amma inda ake samun abubuwa su warware sai an zo kan sunna, sai hadisi sai ya tona mai asiri. Ko ba haka ba? Sai a ce ya kawo sababin nuzul. Sababin nuzul a ina ake samun shi? To daga nan sai ya zama fabu hitar lazi. Ko ba haka ba? Yawwa, idan nan bai ba, sai a ce to wannan aya me ke fassara ta? Sai a ce hadisi kaza na manzan Allah. Idan aka cire wa mutane kwarjinin hadisi a zuciya, aka nuna musu hadisi ba komi ba ne face rudani, wai hadisi ne ma ya kawo rudani. Ka amma mai wannan magana ko rudadde, wai hadisin annabi shi ya kawo rudani. Yanzu ba wannan magana taka da annabi kake. Idan kai yau kana kiran kanka malami, bari mu ɗauke ka mu auna ka da Imamun Nawawi, ba ba gaba, wanda yawa Muslim sharhi mujalladi 18.
Da kai da shi waye malam? Eh? Imamun Nawawi mai azkar, mai sharhin Muslim, mai arba'una, mai littafai daban-daban, wanda ya koma ga Allah yana da shekara 44 suke cewa. Yana daga cikin ulama uzab, malaman da suka mutu ba su yi aure ba saboda hidima ilimi. An ce me yasa baka yi aure ba, zai ce duk wanda na aura sai na cuce ta. So da bai da lokacin magana da ita. Malamai suka ce baya cin abinci sai dai baiwar shi ta zo yana karatu tana sa mai abinci a baki, amma dai ya aje littafi ya ci abinci har ya koma ga Allah bai yi. Imamu Nawawi wanda suke wa ilimi hidima, ka je ka duba tarihi, Siyar A'lamin Nubala, Siyar A'lamin Nubala, je ka duba littafai. Shi yasa da suka san daraja hadisi suka yi wa hadisin Annabi hidima. Yanzu wane ne bai amfana da arba'una hadis? Duk wanda kaga yayi rarrafe ya zama malam, da arba'una hadis ya fara, kuma har yau albarkar shi tana nan, saboda waɗanda suka yi abin sun wa sunna hidima, sai Allah ta'ala ya ɗaga su. Saboda wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al musinin. Duk wanda za ka ɗauko, ka ɗauko. Idan kana ganin wani malami a wannan zamanin saboda yana da hurhura ko saboda yana da shekaru, ko ba haka ba, mu sai mu janye tun da ba mu da shekarun. Tabbas ba za mu yi ƙarya ba mu da shekaru, amma za mu ɗauko mai shekaru irin sa a buga a nan kan ba za ka hana ba, sai a auna, ko ba haka ba? Da shi da aka haife shi 1960 ko 70 ko 1940, sai mu ɗauko wanda aka haifa can ƙoli, sai mu ce kai da wannan wa fi? In dai kai tsaurin ido ake maka, to kai kuma tsaurin me kake ma waɗancan? Eh, ka duba Imamul Bukhari, ka duba Imamul Bukhari, hatta Imamu Muslim sai da ya risina gaban shi ne mai ilimi. Imamul Bukhari sun wa ilimi hidima ba kaɗan ba. Imamu Ahmad ɗan Hambali akan addinin nan so nawa yana shan kashi, an buge shi. Ka gangaro, ka gangaro, ka taho kan irin su Ibnu Taimiyya, ji irin gwagwarmayar da aka yi, an sha bursuna, an sha bursuna da rana tsaka. Ka zo ka nuna duk abin da suka yi ba su iya ba, a zo a haɗu a kan fiƙihun Malikiya kaɗai. Sannan wasu mutane ba sa gane fiƙihun Malikiya, bambancinsa da littattafan su Ahalari, su Ishmawi da sauransu. Ba fa su Ishmawi ba ne su ne fiƙihun Malikiya. Hasali Imamu Malik bai san da waɗannan littattafan ba. Idan kana neman 'yan Malikiya na gaske, ka nemi irin su Ibn Rushd, mai menene irin mai abin nan, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Ka ji ana magana Malikiya sanka sanka, amma yanzu wallahi malam 'yan Malikiya ake da su na ƙarya. Eh, to kaji mutum a samu ɗan mashin ya shure mai tunkiya ta kama shure-shure akan titi, riƙa kawo wuka. Haba, baka cika ɗan Malikiya ba. Ai haƙura za ka yi ta mutu. Ai ɗan Malikiya haƙuri yake, ko ba haka ba? Su a wurinsu ba za a ci ba, ko ba haka ba? Malikiya ce taka ta san rai tunda kana kawo wuka. Eh, Malikiya ce ta san rai, ta san kai. Wallahi jama'a, wannan mutum kamar yana Najeriya. Wannan fitina ce Allah ya jarabci Ahlus Sunna. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Asadus Sunnah, Allah ya saka masa da alkhairi. Asadus Sunnah baya da munafunci. A duk abin da Asadus Sunnah ya fahimta shi yake faɗi. Irin wannan mutum shi ya fi alheri ku zauna da shi akan waninsa. Ai sauran malamai ana ganin barna amma an yi shiru. Ai wannan ɗan gidan wane ne, kar ka taɓa shi a samu matsala. Wato yanzu kana jin kunyar wane, baka kunyar Allah, baka kunyar manzon Allah. Kana cin amanar Allah, kana cin amanar manzon Allah, kana cin amanar al'ummar musulmi. Ko ba shine ba? Abinda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yake yi, Na ba sunna kariya a duk wanda ya ɗaga mata yatsa zai fito ya ɗaga mai yatsa. Wallahi ba kowane namiji yake iyawa ba, ko cikin malamai, ko cikin malamai, don akwai wanda ba sa so su yi laifi. Ita ko da'awa, in ba ka son laifi ka fita. In dai da'awa za ka yi ta annabawa, haba malam, a duba annabin Allah a ce mishi inna lanaraka fina da'ifa walau la rahatuka la rajamnaka. Ka ganka dan wannan Shu'aibu, ka ganka dan Shu'aibun nan, haka suke musu. Ba dan jama'a ka ba da mun kere ka. Eh, wani wuri a ce mai muna kallon ka ana da safaha. Safaha menene safaha? Wawanci. A duba annabi a ce masa wawa. Duba haka ake yi ba. Idan ba ka son zagi, kar ka shiga harkar wa'azi. Idan ka ga mutum kana wa'azi bai zage ka ba, baka biyo ta kanshi ba ne. Ko ba gane ba? In dai kana wa'azi mutum bai zage ka ba, baka biyo kanshi ba ne. Kuma ka fara kirgawa, yau ka fara kan masu awo, gobe ka je ka ɗan zagaya yankin masu awo, eh, jibi ka koma kan 'yan sanda, ka ɗan gitta ta wurin 'yan sanda ga da za ƙare, gata ka koma kan kaza. Duk ɓangaren da ka taɓa ka ce ga kuskure, magana ce ta zagi. So wanda zai wa'azi baya tsoron zagi, baya tsoron ɗauri, baya tsoron duka, kawai wa'azin zai yi. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka sai mu kiyaye, idan hadisi ya tabbata to duk wani wato qiyasi mardudun ne bil qadihil musamma fasadul itibar. Wa innama, to bari ka ga malaman gaske, wa innama yalja'ul ulama'u lil qiyasi inda adamin nas. Malamai suna karkata wajen qiyasi ne idan aka nemi nassi aka rasa. Na ji mu gane maganar ba. An zo kan inda babu aya, babu aya, babu hadisi, to malamai sai su karkata wajen kiyasi. Kun gane magana? Magana ba aya ba hadisi, sai su karkata wajen kiyasi. An nemi ijma'i da sauransu ko fatawar sahabi ba samu ba, sai a karkata wajen me? Wajen abin da ya shafi wato ɓangaren kiyasi. Haka nan malamai suke yi. Sai yake cewa shi kiyasi fa huwa ka aklil maitati lil mutarri, kamar cin mushe ne ga wanda cin mushe ya kama shi. Kai in ba dole ba za ka ci mushe? Eh, ai in ka gama za ka take ka kai da lafiya, mushen nan ka bar shi, ko ba ka ba? Ba mai so ya ci mushe sai dole. To haka nan ba a so a yi kiyasi sai idan an rasa yadda za a yi. Kai daga aya ga hadisi, me ya haɗa ka da kiyasi? Eh, ga aya ga hadisi, me za ka yi da kiyasi? Ka zo dole sai ka ɗora mutane akan rudani. Wannan babu ko shakka yana daga cikin abubuwa munana wanda muke ainihin kira musamman ɗaliban ilimi su kiyaye su. Kada wanda ya yarda ake ruɗa shi da ainihin wannan rudani. Malamai suna karkata ne a wajen kiyasi idan suka rasa nassi. Fa huwa ka aklil maitati lil mutar, kamar dai cin mushe ne ga wanda ya matsu. Wa kama yaquluna, kamar yadda malaman ke cewa ne, idza jaa al atharu batala an nazar. Idan hadisi ya zo aka samu wani afar, to ganin wane ya rushe. Ana ganewa? Ganin wane ko fahimtar wane ta me ta rushe, domin ga asali. Shikenan, in baka gane magana ba, ga fassarata: wa idza tala as-sabahu aghna anil misbah. Idan gari ya waye, fitilar ka ta me? Yanzu kamar lokacinmu, yaran yanzu ba su san a ci balbal ba. Yara Indomie generation, Indomie generation ba su mu mun san a ci balbal. Kuma kafin mu akwai wayanda ake muwa wanda ba mu sani ba can a makaranta allo wanda ake ɗigawa mai, mun zo mun tadda su amma an daina aiki da su. Mu a lokacin mu an ci gaba, akwai a ci balbal. Aka zo aka samu fitila, fitilar kwaigo, fitila. Fitilan nan ita ce abin da kake ganin ɗaki da daddare, amma gari na wayewa sai ka manta ma akwai fitila a ɗakin, sai ka ɗauko ka bushe ta. To haka aya take da maganar wani mutum, haka hadisi yake da maganar wani. In dai ga aya, to wannan maganar wani ko kallanta ba a yi, kuma ko amfani ba ta da shi, ba ta da amfani. Kana nufin maganar malaman nan ba komi ba ne? Eh, ƙwarai, in akwai aya maganar su ba komi ba ne, in ko ba aya to maganar su na da muhimmanci. Ana fahimta jama'a? Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zuciyarmu. Waɗannan abubuwa jama'a, babu ko shakka sai an ci gaba ana ainihin kallon su. Akwai abin da ake ta yawan tataƙurza a kai, abin da muke janyo hankali kafin mu ci gaba, don na ga lokaci yana hararen mu kuma ba za mu ƙure ba, insha Allah za mu tsaya ne da wuri. Ko da an samu wani hadisi, to ka rinka kallon irin mutanen da za ka gaya mawa. Muna fahimta? Ka kalli irin mutanen da za ka yi me? Za ka gaya masu. Wannan maganar da ake ta yi yau da gobe ana ta ƙara nanata ta, to muna nasiha ga kanmu da 'yan uwanmu musulmi. Muna da abubuwa da suka dame mu da yawa da yawa, kamar tarbiyyar 'ya'yanmu, ko yadda za a yi a dawo da shari'ar musulunci da darajar musulunci, abubuwa da yawa. Ba lokaci ba ne da ya dace wannan ya zo ya ja iyayen annabi na wuta, wannan ya ce a'a suna wannan abin. Tattauna shi kuskure ne. Ana ganewa? Babu wani amfani. A babi na nasiha, don Allah masu kawo wannan magana su daina, don Allah, babu wani amfani. Wai har ma yau ina gani ana wato ana mana raddi, wai mun ce tattaunawa ba amfani. Yanzu babban abin da ake sukan ahalus sunna da shi, ana cewa masu cewa iyayen annabi na ina? Ba haka suke sukan mu ba? Wani in ya zauna yana faɗin maganan sai kaga babu wata nadama a fuskarsa, ba kuma baƙin ciki. Yanzu ko ni da kai ba na son iyayenka su shiga wuta, kai ma ba ka son iyayena su shiga wuta. Idan ni da kai aka zo aka nuna ɗaya aka ce iyayensa suna wuta, to ya kamata a fuskarka in ga alamun kana taya ni bakin ciki. Ya kamata a fuskata ka ga alamun ina taya ka bakin ciki saboda abin da ya shafi iyayenka. To amma mutum yana magana ne kan annabi fa. Jama'a, ya kamata mu koyi ladabi. Ai akwai hadisi, akwai hadisi mana, nawa ka tsallake baka yi aiki da shi ba? Eh, ba za a zo a ta maimaita wannan magana ba, a maida ta hadisul majalis. Ina mamakin ƙasan nan, idan abu ya zo kamar cin tuwon makauniya, kamar cin menene yake cewa, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba na zauna nan wai in maka bayanin hadisin ba ko a'a, ba shi ne ba. Amma ni nawa fahimta, iya abin da nake gani, ya kamata mu ladabtu da ladabi, kamar yadda Imamu Ahmad biyu ke, Allah ya ji kansa da rahama, da Dr. Ahmad yana karanta waɗannan hadisan, ya karanta gaban jama'a a wuce ba tare da hayaniya ta tashi ba, saboda ana karantawa cikin ladabi. Ko ba haka ba? Amma yanzu ka zo kana so ka gamsar da duniya cewa iyayen annabi suna wuta. Idan ma ka gamsar da duniya an yadda, to da wani amfani ka kawo? Yanzu me aka amfana? Ni har yanzu amfanin ne ban gano shi ba. Eh, Me amfanin? Wani amfani ka samu? Ni dai da kake gayawa haka baka amfanar da ni da komi ba. Ni da kake faɗa ma haka, amma ban san kai ko ka samu wani amfani ba. To ya kamata ɗaliban ilimi da kaga irin wannan magana kawai ka wuce ta. Ana ganewa? Eh, ko kana da hadisi da kake takama, kana da hadisi iyayen Annabi suna wuta, ba daidai ba ne ka zo kana karanta shi cikin yara da manya da ainihin mata da masu rauni da wanda ma ba su da hankali lahiyayye, ka zo kana karanta musu wannan magana. Wannan magana ce ba haka ake so ba. Don haka kowa ya ja bakinsa ya shiru. A babi na nasiha, waɗanda ba su ji nasiha ba suke takama da ilimi, sun yi karatu, su je su ta yi, ko ba haka ba, su yi ta yi, mu ga abin da za su samu. Eh, to neman shuhura, na gane. Eh, wato mutum ya shahara. Eh, to wallahi mu dai kiyaye. Eh, mu dai kiyaye. Kar ka kuskura a same ka cikin wannan hayaniyar a ta yi. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Musamman muke kawo wa mutane wanda za su ɗauka da na ilimi. Wani abun kawai a karanta far a wuce, a ƙyale shi, a bar wa Allah. Ai dai lahira nan duk muna bisa hanya ko? Ai za a je a gani ko? To rigima na me? Kuma kai ka san matsayinka? Eh, iyayenka ba ka san matsayinsu? Eh, wa ya san matsayin iyayensa? Wa ya san matsayin kansa? Matsayin ka ya kamata ya dame ka koko matsayin iyayen Annabi? Eh, don Allah jama'a, mu yi ƙoƙari mu gyara zuciyarmu. Ana ganewa? Mu gyara zuciyarmu, mu zama ɗalibai masu ladabi. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. To insha Allah wannan shine gaba da za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.